Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutum da ƙaddararsa, kashi na 13. Na ɗaga mata kai ta fita ɗakin, na shiga bathroom ɗin. Na zira wa ruwan da ta tara ido kamar an min tsine ne. Na yo baya sai na buɗe ƙofar na fito. Na buɗe ƙofar bedroom ɗin a hankali sai na fita na tsaya jikin labule na miƙa kunne. Yau wani Najib ka gane ba? Ita mace 'yar rarrashi ce, tana sabawa da kai sai ka yi mamaki. Yanzu ka bar ni da hidimarta wadda za ta sa a ja hankalinta. Ya ce na ɗora miki hidima anti, ki dai bayar da nambar account sai in sanya miki kuɗin. Dama na so mu fita ne yau, kayana suka iso, na buɗe sabon wurin sai da kayan kwalliya. Idan muka je sai su zaɓar mata waɗanda za su dace da ita. Lalle Najib arziki yana ta ƙara haɓaka, Allah ya ƙara arziki. Shine ba a faɗi mana ba mu ɗan yi bikin taya murna? Ya ce ba komai, mama ta sa ni in kai sadaka masallaci sun yi addu'a. Shikenan, sai dai ka san ba za su fi ni sanin kayan gyara ba ko? Yayi yar dariya, ai ke ɗin antina ta musamman ce, zan sanya miki kuɗin kamar nawa zan sanya maki. Kuɗin da na ji ta faɗi sai da na riƙe numfashina, mai tsada ce yarinyar nan, mata irin su ba a wasa da lamarin su. Ta faɗi tana yar dariya. Bari in je anti. Ta ce to Najib Allah shi albarka. Da sauri na koma ɗakin na zauna a ƙasa, ba kuma ɓata lokaci ba ta shigo kaina. Kaina na ƙasa ban kuma tayar na dube ta ba. Ah, ya haka Bilkisu, ina wanka? Na ce kaina ke ciwo. Na ji kuma kamar zazzaɓi zai kama ni. Ta ce subhanallah, bari in samo miki magani. Ta fita ta dawo da ruwa da maganin ta bani na karɓa na sha. Ta ce yi kwanciyar ki, ki samu ya faɗa. Na kwanta na juya mata baya na ci gaba da hawaye na. Ina kaico da wannan ƙaddara tawa. Yau kuma ga inda ta kawo ni. Rashin gatan iyaye ya sa za a gurɓata min rayuwata ta ƙarfi da yaji. Yaran gidan ba wadda ke fita da wani, amma ni an yo min wani watsatsen ɗinki da yaran gidan ba su sanya ba, ni in sanya in bi namiji. Wayyo ni Bilkisu. Na daɗe ina kuka har sai da ciwon kan nawa na gaskiya ya ziyarce ni, sai na yi shiru. Jin ana ƙwala kiran sallar magariba ne ya sa na fito na same ta, na ce zan wuce. Ta ce ta ɗaura girki, ba zan tsaya ta gama in kai ma Najib ba? Na ce a'a. Ta ce shikenan. Na wuce na fice daga fat ɗin nata. Mama da duka yaranta na samu zaune sama, na wuce na yi sallah ina ta roƙon Allah a sujadata da ya kare ni daga sharrin Najib, kar ya samu sa'a a kaina. Da na idan na zauna hannuna a sama ina ta roƙon Allah, ya Allah ka sanya tsoronka a cikin zuciyata fiye da komai na duniya. Ya Allah ka buɗe min ƙofofin farin ciki da kwanciyar hankali, ka kulle min ƙofofin damuwa da baƙin ciki duniya da lahira. Shigowar Zainab na shafa addu'ar tare da goge hawayen. Ta ce Bilkisu. Na ɗago a sanyaye na dube ta, ta jinjina kai. Wai duk saboda ya Najib kike haka? Me ya aibin ya Najib ɗin da bai cancanci ki so shi ba? Na ce miki yana da aibu ne? Kai ta ɗaga min. Daga haka abin da ya kawo ta, ta ɗauka sai ta fice. Tagumi na da hannu biyu, ita ma wadda nake raɓa in ji daɗi a gidan ta fara nuna min jin haushi ta kan ɗan uwanta. Allah ka dube ni, na faɗi ina tashi na hau gado. Haka na kwana ban ci abinci ba, don haka da yunwa na tashi. Sanda na tashi na shiga kicin ko Baba Talatu ban gani ba. Tea na fara haɗawa na sha daga tsaye kafin na fara aikin abincin karyawa baba. Da na gama na shirya a babban tire na kai wa mama, ita kuma ta wuce kai wa baba. Na koma na ɗauko kunun da na dama na shiga ɗakin mu, na ba Zainab ta yi dariya. Sannu da ƙoƙari. Ni ma in ɗana mai gadon zinari. Muka yi dariya tare, na ji wani sanyi ganin Zainab ta huce daga hushin da na ga ta ɗauka jiya saboda ɗan uwanta. Tare muka sha kunun sai na yi wanka, na shirya zan wuce makaranta. Na ce zan wuce Zainab, dan Allah ki ce wa ya Najib ya hutar da kansa kai ne. Kin ga ina ji jiya mama na ce masa me ya sanya yanzu bai son fita da wuri. Kin ga kar a ji haushi na ko a ce daga zuwa na zan mayar da shi wani iri. Yar dariya ta, kin ji ki, ke za a tambaya? Ke za a tambaya a cikin salon soyayya, tuni za ta ga ya fahimta. Na yi ɗan murmushi, to zan gwada, amma bari in yi mishi text in shaida mashi na wuce. Ta ce hakan yayi. Sai da ta raka na har gate ta koma na lallaɓa na tafi cikin doguwar riga da dogon hijab. Hajiya Halimar da muke zama tare har mun soma sabawa, sai da ta tambaye ni me ya samu idona da fuskata. Na ce mutuwa aka yi mana wani tsohon kakana. Ta yi juyayi tare da mishi addu'o'in samun rahama. Da muka tashi ma ita ta rage min hanya don mai millasin ma bata zo ba. Da yammaci misalin ƙarfe 5:30 Najib ya kira ni a waya. Ya ce yana wurin lilan nan in same shi a gurin. Ina ajiye wayar na ce ma Zainab ta zo mu je. Ta gyara kwanciya ta ce ke dai kwaskware ki tafi. Ban yi komai ba, dogon hijab ɗina na zuba na fita. Tun ban ƙarasa ba na hango shi zaune ya sha kwalliya. Ya fito a cikakken handsome ɗinsa wanda yake cikin lokacinsa. Na yi mashi sallama sai na ɗan bada tazara tsakaninmu na zauna. Yau na amsa mashi dukkan maganganun da ya min, shi kuma ya yi ƙoƙarin kama kansa bai kawo maganar shashanci ba.
Da ya gane ita ke hana ni sakewa da shi. Ni kuma na gane dole in saurari Najib matsawar ina son zaman gidan nan ya yi min daɗi. Abu ɗaya na sani, da ba zan lamunta ba in bari ya wasa da mutuncina. Tun daga sannan sai muka fara samun fahimtar juna ni da shi. Ya daina min maganganun da ba su dace ba, da wannan shegen kallon dan na ce ban san sa. Duk da ban sa komai tsakanina da shi ba. Shi ba hauka yake da zai yarda da yiwuwar aure a tsakanina da shi ba. Akwai tazara da bambanci mai yawa a tsakaninmu. Duk girkin mama kuwa ba na bari baba ya ci girkin Baba Talatu, ni ke yi a kai masa. Hakan da kuma hidimar da Najib yake yi a faɗin mama, saboda ni ya sanya maman su Ahmad ɗaura ɗamarar ƙwato ni in dawo hannunta. Nan tunanin ta janyo ni in koma wurinta, shi zai sa ta samu nasarar janye Najib. Wani hantsi ina shiri zan tafi makaranta. Mama Sama ta kira ni a waya ta ce in zo tana kira na. Na tashi na tafi. A bedroom ɗinta na same ta, sai da na gaishe ta da tambayar ina su Ahmad, sai ta faɗa min dalilin kiran. Wai kayan da Najib ya bani ban taɓa sanyawa ba, suna ajiye, in sanya babu daɗi. Ya min kyauta na ƙi sanyawa. Yanzu in wuce bathroom. Ta haɗa min ruwa in yi wanka in yi kwalliya. Ba da raina ya so ba na ce mata to. Na wuce bathroom ɗin da ta riga ta haɗa ruwa yana ta fitar da ƙamshi. Na shiga na yi wanka mai kyau, na fito har ina shinshina jikina da ƙamshin da na ji ya ɗauka. Ta gabatar min da kayan kwalliya, na zauna na fara wata irin huda da ta bani na mutsutsuka a fuskata. Kyan da na ga na yi ya tuna min da uban kuɗin da ta amsa kuɗin a hannun Najib ɗin don ta saya min kayan kwalliya. Set ɗaya kacal ta bani. Ta wutsiyar ido na dubi lace ɗin da ta ajiye min akan gado. Na rasa me wannan mata take nufi da son sai na sanya wannan kaya da za su fito min da tsiraici. Na gama kwalliyar na zauna shiru, sai ga ta ta shigo. "Yaya Bilkisu, ki sanya kaya mana." Na miƙa hannu na ɗauki rigar, sai dai na fasa sanya ta. Na ɗauki siket ɗin na fara ɗaura ɗan kwali ta shigo. "Masha Allah, kin yi kyau sosai." Ni kam kallon kaina kawai nake a madubi kamar in fashe da kuka. Yadda saman ƙirjina duk yake a waje. Ga siket ɗin ya zauna min dam. "Ki je falo Bilkisu, ina zuwa in duba miki mayafi." Na ce to. Na fara takawa kamar mai koyon tafiya. Ina zuwa tsakiyar falon Najib na shigowa, muka haɗa ido, sai kawai na nufi ƙofar fita. Ta gefen sa na fice har na ɗauki hanya ina kiran sunana. Sai da na kusa part ɗin mama ma na daina jiyo sa. Ina shiga ɗaki hijab kawai na ciro na sanya, ban tsaya canza kayan ba ganin zan yi latti. Na yi ma Zainab sallama da na fito kuma na yi ma mama. Kamar in sanya wa kaina damuwa, sai dai na yakice komai na fuskanci karatun da ake mana da muka tashi tare muka fito da Hajiya Halima. Ban kai ga shiga motar ta ba a inda ta yi fakin. Na hangi Najib tsaye ya naɗe hannayensa a ƙirji. Na saki hannun ƙofar motar da na kama na ce mata, "Ya Najib ya zo, ki wuce kawai." Muka yi sallama na nufi wurinsa. "Baka je kasuwa ba ne ya Najib?" Na tambaye sa. "Na je, rashin ganin ki yasa na kasa zama. Me yasa baki jira ni na zo na kai ki ba?" "A'a ya Najib, babu nisa fa, ka riƙa tafiya kawai kasuwarka, na roƙe ka." "A idan na tashi ban ganki ba baby, akwai matsala fa. Yau kuma kwalliyar nan ta ɗauki hankalina. Kawai sai kika gudu ma baki bari na gani ba."
Inda yake na saci kallo, kallo na yake da wannan mayataccen kallon da na tsana. Ban yi magana ba har muka shiga wani sirrin layin da ban taɓa sanin akwai shi ba. Shiru yake ba kowa sai uwar rana da ta ƙwale. "Baki ce komai ba baby." Ya kuma ja ya tsaya, na waiwayo na dube sa, sai na juya na ci gaba da tafiyata. Ban san tahowarsa ba sai dai na ji an rungume ni ta baya. Hannun mutum dumu-dumu na yawo a jikina. Ya kwantar da kansa saman wuyana. "Ina fama da kwaɗayinki da ke galabaitar da ni. Me zan baki ki yarda da ni?" Da iyakacin ƙarfina na wance kalar da shi. "Baka da abin bani da zai sa in watsar da mutuncina Najib. A yau zan bar gidanku, zan tattara kayana in bar muku gidan naku, kai da wadda ke taimaka maka wajen ganin mutuncina ya fallasa." Na wuce shi da sauri duk da bina da yake yi yana bani baki da haƙuri, ban saurare shi ba. Tafiya kawai nake ina kuma sauraron abin da zuciyata ke gaya min. Ko gidan ma da na shiga ban nemi kowa ba. Sallah na da na idar kuma na zauna tunanin yadda zan yi in silale ba tare da kowa ya ganni ba in bar masa gidansu. Sai gashi Zainab ta shigo ta ce mama na kirana. Na miƙe na bayan ta a bedroom ɗinta na same ta zaune bakin gado, na zauna daga nesa a ƙasa. Na gaishe ta har bakina na rawa. Ta ce, "Me ke faruwa Bilkisu?" "Najib ya zo min da wani zance, wai za ki bar gidan nan." Ban yi magana ba sai kuka da ya zo min, na fara kukan da gaske. Tana cewa in yi shiru in faɗa mata abin da aka yi min. Ban san da shigowarsa ba sai muryarsa na ji yana cewa, "Ki ba ta haƙuri mama." Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, haƙurin ta soma bani kar in je ko ina. Kiran da aka yi masa a waya da na gane baba ne ya kira sa da gaggawa ya sa ya bar ɗakin. Ta ƙara bani haƙuri tare da gargaɗin ko me zai faru kar in sake in je ko ina. Kowace irin mace Kowace mace gidan ubanta shine mutuncinta. Yanzu kuma baki da uban da ya wuce Alhaji. Kika bar gidan nan ba da saninsa ba, ba zai ji daɗi ba. Ki tashi ki je ku ci abinci. Na share hawaye na na miƙe. Suna zaune a falon na wuce su na hau sama na kwanta. Na daɗe kwance Zainab ta shigo da abinci ba tare da na cire hijab ba. Na sauka muka ci, na fita da kwanonin. Ni kuma na canza lace ɗin zuwa riga da zani na atamfa. Na kwanta kenan kuma suka shigo ita da Khadija. Suna fira su ina tunanin matsalata har sai da suka yi sallar la'asar suka fita. Ni ma na yi na ɗauko wayata. Gwaggo Maryama na kira, sai na kira mamana. Ƙarfe 5 Zainab ta shigo, "Wai ke yau zaman ɗaka kike ji ne?" Murmushin yaƙe ne mata, "To kin san wani abu?" Na girgiza mata kai. "Wallahi Sanusi ne ya zo, kin san na faɗa miki kullum sai ya kira ni yana roƙon lambar ki. Ranar da ya zo baki fita ba, yau sai ya sake salo. Tare suka zo da Najib ɗina, sun taru sun ɗaure ni da jijiyar jikina, su huɗu duka roƙona suke yi. Najib da abokinsa, shi ma Sanusin da nashi abokin. Ki zo mu je, ai dai duk nacinsa ba zai ɗauke ki ba sai kina son sa." Na ce mata to. Hijab na sanya na zura takalmi muka fito. Sanusi da abokinsa suna tsaye can kusa da gate ɗin jikin fulawoyi. Zainab da Najib ɗinta da abokinsa suna ɗan nesa da su. Yau har Khadija da ba ta zancen a harabar gidan, a falon baƙin baba take yi, yau suna tsaye a harabar gidan. A irin haka ne aka wangale gate ɗin motar baba ta danno ciki. Suka wuce can rumfar adana motocin. Direba ya fara fitowa ya zagaya buɗe boot yana ciro kaya, sai baban ya fito ya nufi ciki. Daura ya iso gaban direban yana kwashe kayan da ya ciro yana kaiwa ciki. Daga inda nake tsaye na tsirawa harabar gidan ido na ƙare musu kallo. Sanusi da abokinsa kuma suna ta zantukansu na neman shiga har da wa'azinsu. Shi wannan al'amari tsakaninmu ba haramun ba ne ba. Ni dai ban tanka masa ba sai ganin dirar Najib muka yi kanmu kamar an je hosa. Daga shi sai dogon wandon jeans da singlet. "Wuce wuce ki shiga gida," ya ce min cikin daka tsawa. Ba dan ina tsoron shi ko sakarsa ba, sai dan kar in kunyata sa gaban su. Na wuce yana ƙwaƙƙwara musu ƙwaƙƙwaran kashedin su su kiyaye ni. Sai sannan ma na tuna zan yi wa baba girki don girkin mama ne. Na isa kicin ɗin duk da yamma ta yi. Da Zainab ta shigo take bani labarin yau ya Najib ya sa ta ji kunyar da bata taɓa ji ba. Kaca kaca yi wa su Sunusi ya ce shi ne mai sona, kar su ƙara zuwa gidan nan. Haba haba kawai na riƙe ina dubanta. Yau da wayewar gari sai ga mama ta shigo ɗakin mu, abin da bata faye yi ba. Zama ta gefen gadon Zainab ta ce in tado mata Khadija da ke barci. Na matsa na tashe ta, ita kuma da ta fi kusa da Zainab ta tashe ta. Sai da suka watsake ta ce baba ne ya aiko ta. Ya ce jiya ya wuce ku kun cika mashi gida da maza. To ya ba kowace sati guda ta faɗa ma wanda take so ya zo gida. Ta mai da dubanta gare ni, "Bilkisu, ya ce min har ke, ya ce in tambaye ki in kina da wanda kike so." Cikin sauri na ɗaga kaina, "A'a mama, ni ba ni da kowa. Mijin ƙawar Zainab ne ya gan mu tare." Ta ce to dama ya ce ke kam ya fi miki sha'awar ki huta, ki bar batun aure ki ɗan samu karatu. Na ce ni ma hakan na fi so. Ta ce to. Tashi ce ta tafi. Zainab har da tsalle sai kuma ta janyo wayarta ta yi ma Najib text message. Khadija je bata ce komai ba. Ni kuma na sauka ƙasa na yi wa baba abin karyawa, da na gama na zo na yi shirin makaranta. Zainab ta ce min idan na dawo za mu fita, na ce mata to. Ƙarfe 3:30 muka gama shiri muka bar gida. A ƙafa muka taka har zuwa gidan su wata ƙawarta Hanan Aliyu. Layi uku ne tsakanin su. Nasu gidan har ya fi na su Zainab girma da tsaruwa. Tun zuwa na gidansu sau ɗaya ta taɓa zuwa wurin Zainab, ita Zainab ɗin ma bata taɓa zuwa gidansu ba sai fa yau. Sai dai suna yawan yin waya. Muna shiga ita ma a shirye take, ki kawai ta ɗauka ta ce mu wuce don mahaifiyarta ma ta fita. Wata haɗaɗɗiyar mota ta buɗe ta ce mana mu je. Sai da ta hau titi ta ce ma Zainab ina muka nufa. Zainab da dama ta shiga baya ta ce in zauna gaba. Ta ce ga mai kwatancen nan kusa da ke. Wani iri na ji don ni ban ma san komai ba. Unguwar da Amir yake bili ina ne? Da sauri na leƙa baya muka haɗa ido da ita ta ɗaga min gira. Zo mu gano, za mu gano son ɗinmu ne yau. Wace unguwa yake? Kawai baki na riƙe don na rasa ma me zan ce mata. Na dai yi ta maza ne na ce mata a Kurmin Mashi suke. Sai da muka shiga unguwar na fara kwatanta mata hanyar gidan. Zaman da na yi na tsawon shekara 2 a unguwar, wuraren ba su ɓace min ba. Sai ga mu a ƙofar gidan maman Aminu. A tare mu duka uku muka fito, ina gaba muka shiga gidan. Ɗakin ta cike yake da 'ya'yanta da jikoki. Abu ita ta fara gane ni cikin mamaki. "Bilkisu, ke ce kika zama haka?" Mamansu kuma ta ce da a hanya ta ganni ma san ba za ta shaida ni ba. Suka yo min ca su da surukanta, sai Zainab ce ta ce ina Amir. Sai sannan suka farga suka ce a je gidan kawunsu a ɗauko sa. Abu ta sabo shi a kafaɗa duk da uban girman da yayi, shekarunsa 7 kenan. Fes yake babu datti, dama ban yi zaton ganinsa da datti ba. Sanin maman ba ta yarda da ƙazanta. Zainab ta janyo shi gabana tana ce mashi ga mamanka.
Sai murna yake dan sun ce ko da yaushe cikin tambayar mamansa yake. Ni na fara miƙewa na ce za mu wuce, suka yi ta cewa tun yanzu. Gaba ɗaya suka rako mu dukkaninsu har mama. Zainab ta buɗe mota ta ciro wata leda da ta fito gida da ita ta damƙa ma Amir. Abu ta tambaye ni lambata da inda nake zaune. A yanzu na faɗa mata, ta ce min za su zo. Muka shiga mota muka bar gurin.
Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami fa nake muku fatan alkhairi.